Cika gwarzo, komai ake buƙata yayi a ɓangaren tsaro.
A bakin Garba ake jin Abba ya cika gwarzo yau.
Ƙwarai ko, yau ya cika, tun da motocin nan da ya siya kuɗin gwamnatin Kano ne, kuɗin mu ne, bai kai su ta wata hanya ba. Amma ai kaga na yi Allah wadai akan kuɗin magani, na ce Allah wadai akan kuɗin ɗalibai da aka kwashe, ko ban faɗa ba?
Ta faɗi sosai.
To yanzu ko kaga na ga wannan da ido na, ga sunan na gani, kuma ga jami'an na gani, ga shi Muhammad Ali AIG na ga yana jawabin godiya, ga kuma motocin na gansu ga a jere.
Lokacin da Garba Kore ya ɗauki tsarin yi wa gwamnatin Abba nuni da kokara da kara domin su ankara su gyara ba dare ba rana, da an buɗe sai an ji tashin sautin sa a kowace irin rana. Hakan ta sa a wannan rana ya sake zuwa da yabo, yana faɗin babu shakka Abba ya cika gwarzo, amma a fagen inganta tsaron jihar Kano, duba da irin ɗima-ɗiman motocin da ya raba 'yan sandan Kano guda 78 sababbi daldal a leda, ya ce hakika dole ya loko ya ce maka Abba waldan sane da ƙoƙari, haka ake so ka tsaya da kafarka. Ya ce babu shakka da irin wannan tsari ka to a jihar Kano da tuni ka rufe kowa. Har ya ce ina ma za ka ɗore da irin wannan tsari, ka aje kafar katako kai tafiya da kafarka.
Wato abin sha'awa, Abba Gida Gida jiya na ga ya kirawo jami'an tsaro na jihar Kano ɓangaren 'yan sanda, ya ba su motoci 82, ma'ana branch branch ya ba su motoci, akwai Sharon, akwai kuma Shilas. To al'amari irin wannan shi muke gaya Abba ya mai da hankali kansa akan irin ayyuka irin wannan. Ya watsi da faɗan wancan, ya tattara wancan faɗa, ya shiga wancan faɗa, abin da ba ruwanka. Wannan abin da ba ƙaramin alkhairi ba ne a jihar Kano. Wannan motoci na ga shugaban AIG Muhammadu Ali shi ne ya wakilci wannan ɓangaren 'yan sanda, na ga kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, duk gashi na gani a waya sun yi babban taro, an raba wannan motoci, kuma a take an zaga an bai kowace local government, wato DPO DPO kenan ko? Na ga duk an ba an raba wannan motoci masu albarka.
To amma kai da ba gwamnatin ka ba, ina ruwanka da yaba masa?
A'a, ai magana ake ta haki, idan sun yi abin da ya kamata a yaba musu, idan sun yi abin da bai kamata ba a gaya musu. Wannan ai jihar Kano yayi wa. Mu yanzu abin da ya fi damun mu a Najeriya ai tsaro. Ai ko Kano da muke cewa a zauna lafiya, ai so muke tsaro ya tabbata a jihar Kano. Idan har za a ɗauki mota a raba wasu mutane, baka ga ba yanzu tun da Barau ya zama sanata yake raba motoci, akwai wani ya taɓa cewa bai ji daɗi ba? Ai ko su ɗan Kwankwasiyya suna yaba Barau wajen rabon motoci da babura. Kwanan nan ma za a yi wani biki na rugun tsumin rabon kayan abin hawan. Ai ko za a yi ne ba za a gajiya ba ko?
Gaskiya ne.
To idan Abba Gida Gida ya tara jami'an tsaro ya ce ga abin hawa, ai kaga ya matsa akan tsaro a jihar Kano, ya ba da gudunmuwar da ya kamata a gode masa, ko bai bayar ba?
Amma sai ka bari daga jam'iyyarsa a zo a faɗi.
Ai ni ba ruwana da wata jam'iyya, ni ina yaba masa wannan abun, kuma ina ƙara kira gare shi akan haka zai tsaya, ya tsaya mai da hankali akan nauyin da aka ɗora masa, haƙƙin jama'a. Yanzu wannan motocin ko ba komai yanzu hukumar tsaro, 'yan sanda da kayan waya za a samu saurin zuwa fiye da da, tun da da motocinsu yawanci na jihar Kano duk sun lalace sun riɓe, haka suke ta yawo da gyara da faci. Yanzu ku kaga an samu masu kwari an ba, ko ba komai za a ƙara samun ci gaba ɓangaren masu kwacen waya, ɓangaren 'yan shaye-shayen nan, ɓangaren 'yan gasanan dai gasanan abubuwa da ake ta yi wanda ya kamata a suru abin hawa a je. Dole ka yaba Abba Gida Gida, wannan abu ne da muke
Ko dai akwai wani ɗaurin ɓoye tsakaninka da shi?
A'a, ni tarbiyya ta ce haka wallahi. Ni na yaba masa da wannan motoci, wallahi na ji daɗi, na kuma gode wa su kansu hukumar tsaron da suka tsaya aka yi wannan biki, suka zo suka sa hannu suka karɓi wannan motoci 82, 78, haka yake ko?
Haka ne, dalla dalla.
Ga nan a rubuce na gani, motoci 82, wadda shi a AIG Muhammad Ali shi ne ya tsaya ya karɓi wannan motoci, dan kasu ga kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda kuma ya danka su ga DPO DPO, ko in ce branch branch ko na jihar Kano ko? Wallahi Abba Gida Gida na gode masa da yi wannan, Allah ya saka mada alkhairi.
Wato ya nuna kishin tsaro a nan ɓangaren.
A ya nuna kishin tsaro a nan ɓangaren, kuma mun ga kuɗin mu, mun ga abin da aka yi da kuɗin mu. Ai wajibi ne kaga duk wanda ba zai yi adalci ba, ba zai gama lafiya ba. Wallahi da ya raba motocin nan jiya da na buɗe na ga ana wannan bikin, bai taɓa yin bikin da na farin ciki akan harkar gwamnatinsa a yanzu ba irin wannan harkar da ya ga ya bai jami'an tsaro abin hawa. Yanzu kaga ai yan sanda ba su da ikon da za su yi mana kukan matsalar abin hawa, ba su da ikon da za mu buga musu waya mu ce ku maza ku zo ga matsala, su ce da mu sun samu matsala.
To Amma an haɗa masu da na mai.
Ko ma menene dai, Shi Abba ya yi abin da sai mun yaba masa. Wallahi.
Kai ma yau ka yadda Abba ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi.
A yau ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi a ɓangaren tsaro.
A bakin Garba ake jin Abba ya cika gwarzo yau.
Ƙwarai ko, yau ya cika, tunda motocin nan da ya siya kuɗin gwamnatin Kano ne, kuɗin mu ne, bai kai su ta wata hanya ba. Amma ai kaga na yi Allah wadai akan kuɗin magani, na ce Allah wadai akan kuɗin ɗalibai da aka kwashe, ko ban faɗa ba?
Ta faɗi sosai.
To yanzu ko kaga na ga wannan da ido na, ga sunan na gani, kuma ga jami'an na gani, ga shi Muhammad Ali AIG na ga yana jawabin godiya, ga kuma motocin na gan su, ga a jere, ga su an ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Dole ka yaba masa, kuma akan haka zai dage ya rabu da wancan da ya rabu da wani waye wani waye wani, duk wani abu ya kau da kansa, ya tsaya abin da ya kamata yi wa mutanen Kano abin da ya kamata. Ka san abu da nake so ya yi karo na biyu?
A'a.
To bayan wannan jami'an tsaron da ka bai motoci, Abba Gida Gida, ka kuma tashi ka ɗauki Kwankwaso da Ganduje ka daidaita su, ka ɗauki local government 44, duk rikicin siyasa ka daidaita su, ka ɗauki mazaɓu 484 na jihar Kano, rikicin siyasa ka daidaita su. In kai haka, ɓangaren masarauta ka daidaita su, wallahi za ka gama da duniya lafiya lau. Allah zai taimake ka akan aikinka, kuma Allah zai ma albarka akan abin da kake.